Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abba Kabir Yusuf ya biya tsoffin kansiloli 1,198 na jihar Kano hakokinsu da suka kai naira biliyan 5.6. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi tawagar wasu tsoffin kansiloli daga karamar hukumar Rimin Gado ta jihar Kano a Abuja. Ziyarar ta zo ne jim kaɗan bayan gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya biya su wasu tsoffin kansiloli naira biliyan 5.6 na hakkokinsu da suka jima suna bi. Barau ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa ya tattauna tawagar kan ci gaban al'umma da ke jihar Kano baki ɗaya tare da tabbatar da goyon bayansa ga jama'ar yankin. Tawagar tsoffin kansilolin ƙarƙashin jagorancin sakataren su Honorable Ibrahim Jemomi ta ziyarci Sanata Barau da wasu 'yan majalisar dattawa biyu, Muktar Dandutse da Babangida Husaini. Sanata Barau ya ce sun tattauna kan hanyoyin inganta ci gaban mazaɓun jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, mutanenmu su ne karfinmu kuma za mu ci gaba da zama tare da su a kowane lokaci. A gefe guda, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya biya tsoffin kansiloli 1,198 hakkokinsu da suka kai naira biliyan 5.6. Mai magana da yawon gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana cewa wannan shine zagaye na biyu na biyan basussuka da aka gada da gwamnati ta gabata. A watan Mayu na 2025, gwamnan ya riga ya biya tsoffin kansiloli 900 da guda uku na farko da naira biliyan 1.8, inda ya sha albashin kammala sauran bashin da ya rage kafin ƙarshen shekarar 2025. Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa wannan mataki wani ɓangare ne na alkawuransa na adalci da gaskiya ga tsoffin ma'aikata da suka yi hidima ga al'umma. Sanusi Bature ya wallafa a Facebook cewa gwamnan ya ce an biya kuɗin ne domin yin adalci ga waɗanda suka sadaukar da kai domin ci gaban ƙananan hukumomi. Gwamnan ya kuma ja hankalin masu ci gajiyar da su yi amfani da kuɗin domin tallafawa iyalinsu da al'ummominsu. A lokacin biyan kuɗin, tsoffin kansilolin da yawansu 'yan jam'iyyar APC ne sun bayyana godiya ga gwamna Abba Kabir Yusuf saboda nuna adalci duk da bambancin siyasa. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.